Biyar. Bismillahirrahmanirrahim. Kowaye ya gaya mata shi haka yake? Yau kwananta 2 da zuwa don an kusan yi musu engagement da shi. Shi ne aka turo ta su shirya kansu don ta ce idan ba shi ba sai rijiya. Ba tare da ya ji komai ba ya bar ta a gurin ya zo inda zai samu natsuwa. Tabbas, in dai yau ta cire kuɗin to tana Bauchi. To ta ya zai same ta? Shi babbar damuwar shi ciwon mahaifinta, a wane hali suke ciki? Limshe idanuwan shi ya yi, yana kuma hango ranar da za ta bar makarantar, ko waiwayar inda yake ba ta yi ba, duk da kuwa ta so ya kalle ta lokacin da ya shigo ajin, amma shi ma fir ya ƙi. Dukan iska ya yi sannan ya ce, "I'm sorry." Zuba mishi hannu ta yi a kafaɗar shi ta ce mishi, "Na gode. Har ka san na zo gurinka ne?" Ture hannunta ya cikin jin haushi ya ce, da bana, ba na gaya miki gaskiya ba, ni fa ba na son ki. Zaro ido ta tana kallon bakin shi wanda yake kewaye da suma, sai ɗan kwata miliyan ɗin da ya kama fuskar shi. Haɗiye yawu ta cikin damuwa ta ce, "Wai miye na tsare maka ne da baka so na?" Haɗe fuska ya yi sannan ya ce, "Kawai ba na jin ki ne a raina." Kallon shi ta yi sannan ta miƙe tare da barin gurin. Ta koma ciki tana haɗa kayanta. Sunkuyar da kai na ina mai ci gaba da duba fas ɗina. Ganin inuwar mutum ne a kaina ya zuba min jajayen idanuwan shi. Ɗagowa ne cikin rashin tsoro na ce, "Akwai abin da kake buƙata ne Manga?" Jingina ya da bango sannan ya ce, "Na zo ne don na gaya miki yau da dare zan zo ki bani abin da kike ba wa 'yan jami'ar da kika yi aka koro ki." Murmushi ne sannan na kalle shi sama da ƙasa, na ɗan lashe bakina sannan na ce, "Ito, su ɗin suna da aji da tsafta, ta ya zan haɗa jikina da naka ƙazami irin ka? Dubi haƙoranka, kai dube ka ka ga. A ɗuri kashi ko a ɓata igiya, salin alin ka fita kafin na baka mamaki." Tahowa kaina ya yi, dama ina cike da abin da aka yi wa innarmu. Ban san lokacin da na ɗauki taɓarya na make ɗan banza ba. Na dai fasa ihu tare da ficewa da gudu yana ihu. Rayuwa kenan. A madadin a ga laifin shi sai aka kuma ganin laifina. Wai na saba da karuwanci shi ne na zo na kama shi da ƙarfin bala'i. Garin ya ƙwace kan shi ya buge. Nan aka yi ta yamaɗiɗi da ni, har da iyayena, abin dariya, duk kuma danginmu ne ake wannan hayaniyar. Kwana 2 zan mai da Baba asibiti kamar ba zan tafi ba na ce Mubarak ya je, ya ce a'a dole na shirya. Muka tafi da innarmu, aka bar Mima da Lulu. Kafin mu isa asibitin muka biya banki na cire kuɗin. A nan ne na ga kallon rashin yarda daga iyayena, amma ba su min magana ba, har muka tafi asibitin. Nan na gama komai, amma na samu ganin likita, dole sai wani sati. Haka muka dawo bayan na yi mana cefane. Yau ma mun dawo mun samu kes. Abdullahi da Mubarak sun daki Manga. Rikicin da aka rinƙa yi har muka dawo. Mu dai ba mu ce komai ba. Har za mu shige Baba ya tsaya a gaban 'yan uwan shi. Murmushi ya sannan ya ce, "Ban san meye iyalina suke fuskantar farmaki daga gare ku ba. Ban san me yasa suka rasa kariya daga gare ku ba. Wallahi ba zan taɓa cutar da ku ba, saɓanin yacce kuke cutar da ni. Kar ku manta Allah yana kallon ku. Haruna matana mai sunan Malama Husna da Maryam, Allah zai bi min haƙƙina." Yana gama faɗar haka ya juya muka shiga gida. A ranar Mubarak ya je ya nemo masu sanya ƙofa a Gumau, kuma aka zo aka saka. Bayan mun cire wasu kuɗin aka shata inda za a ƙara mana tsayin katangarmu, tare da rufe ƙofar cikin gida. Mutanen yau ka bar su, yacce Allah ya yi su, sabida ba za su fahimci komai ba sai tarin jahilci, sabida rashin sanin haƙƙin Ubangiji. Haƙuri ba abin da ya kai shi samun nasara. Tabbas na faɗi haka ne domin sanin cewa 'yan uwan Baba ba su san me ake kira da haka ba. A ƙalubalenmu haƙuri shi ne abu na farko da muka fara yi, domin kuwa ba don mun yi haƙuri ba, to tabbas baƙin ciki ya ishe mu riga da wando. Banda dangin innarmu ba mu yin hulɗa da kowa, asali ma kamar tsoron mu ake yi. Idan na ga halin da muke ciki sai na gode wa Allah, saboda mun tsallake zaman jahilci. Kallon ATM ɗin Dr. Bature nake ina shafa kwad ɗin bayan. Abin da ya fara zuwa raina shi ne ya isa haka cire mishi kuɗin da nake. Ban san yadda ya samu ba, dole sai ka nema za ka samu, kuma shi ma ai nema ya tara. Don haka muka zauna da Mubarak da Baba, na shiga yi musu ƙarya na ce, sauran kuɗin da muka dawo da shi daga asibiti shi ne na je na buɗe akawun ranar da muka fara zuwa asibitin Bauchi da Baba. To yanzu akwai sauran kuɗin, shi ne nake tunanin ko za mu buɗe injin niƙan gari.
To sai an tafi. Kallo na Baba ya cikin murmushi sannan ya ce, "Kina ganin za su bar mu mu fi su samu ne?" Baba, haƙuri ya fi hankali daraja da tafiyar bazata. Duk abin da za su yi Allah yana tare da mu. Ina tare da addarmu. Murmushi Baba ya sannan ya ce, "Allah ya yi muku albarka." Ya faɗa a hankali. "Amin Baba," muka ce dukkaninmu. Bayan kwana 2 muka je har Bauchi muka siyo injin. Tare da mu ba. A ƙofar Gombe sannan muka ɗauko Wali tun daga Bauchi ya zo na Rabi ya haɗa mana komai. Mun biya shi kuɗin shi sannan muka saka aka kafa mana rumfa a jikin gidanmu tare da yin ɗakin da injin zai zauna. Kun san me yasa na kira haƙuri a maganar farko? Sabida idan baka yi haƙuri ba zumuncin zai iya lalacewa. Washegari muna tashi sallar asuba Baba da su Muba za su tafi masallaci suka samu an ɓalle ɗakin inji ɗin an sace, babu komai a cikin shagon. Da sauri Gaddafi ya juyo zai gaya mana. Abdullahi ya riƙe hannunsa tare da nuna mishi Baba ya wuce. Haka suka tafi sallah. Bayan sun dawo ina wankewa Lu'u-lu'u idanu suka shigo. Na gaida Baba, su Muba suka gaida ni ba tare da sun kalle ni ba, amma na ga wani iri a fuskar su. Murmushi Baba ya sannan ya ce, "Nawa kika sayi injin nan?" 150,000. Dan na ƙasa ne, sai sabis da aka yi 15,000, da kuɗin kawowa 5,000, kuɗin mai aiki 5,000. Waye ya baki kuɗin? Take cikina ya hautsina, bakina na rawa na kasa bashi amsa. Ya yi murmushi ya ce, "Allah ko?" Na gyaɗa kaina. "Idan ya karɓa me za ki ce?" Alhamdulillahi, na gode mishi da ni'imar da ya yi mini. To ki leƙa waje. Bayan haka kar na ji kin yi wani magana, Allah yana tare da mu. Ban iya fita ba. Maryam da innarmu suka leƙa. Da kuka Maryam ta dawo cikin gida. An cika a ƙofar gidan sai surutu ake yi. Ni kam ban ce komai ba, na girgiza don sai da na yi zazzaɓi. Ta ya zan kuma zuwa na ciro kuɗin bayan na san duk inda yake yana ganin alert, kuma confirm ina amfani da kuɗin? Amma babu ƙarya na kwana ina kuka, domin sai da Mima ta zauna muka yi kukan tare sannan muka kwanta. Kirana Baba ya sannan ya ce, "Kuɗin sun ƙare ko?" Girgiza kai ne alamun akwai, amma ba za su wuce na rufa wa kai asiri ba. To in dai akwai ki kuma buɗe shagon ko da kuwa kayan masarufi ne. Jinjina kai ne sannan na ce shi kenan. Kwana 10 tsakani muka gyara shagon, sannan muka tafi har Bauchi muka kuma yin siyayyar kayan masarufi. Duk abin da za a nema hatta katin waya da abin cajin waya muka siyo babban janareto da wani ƙaramin deep freezer. Wannan karon na cire kuɗi mai mugun yawa, zuciyata har bugawa take. Tare da addu'ar Allah ya sa daga wannan ba zan kuma taɓa mishi dukiyar shi ba. Dama masu azancin magana sun ce, "Practice make perfect." Doing something. Don haka na saka a raina Allah zai ba mu nasara, don kuwa shi ba azzalumin sarki ba ne. Babban J5 aka kawo mu, inda muka samu masallacin ƙofar gidanmu cike da maza Baba yana tsaye. Kallon mu yayi lokacin da ake sauke kayan sannan ya kuma kalle su. Wallahi na rantse da Allah idan aka kuma fasa min shago sai na ba wa kowa mamaki. An yi na farko kar a kuma. Yacce ya maganar ya ba su tsoro, don sun san shi mutum ne mai mugun haƙuri, kuma idan aka ƙure shi to. Barin su yayi ya zo yana son taya mu sauke kayan, amma bai da lafiya ko na ce ƙarfin hakan. Kallon mu Baba Yawale ya yi cikin jin haushi yana kumfar baki ya ce, "Wallahi sai na ga bayan shi." Kafin ka ga bayan shi ka fara duba al'amarin yaron nan Kamalu, ashe mu a nan muna ta cewa yana 'yar sana'a a birni ashe yaron nan karatun nasara yake yi, gashi mun ɗauki kulwa mun bashi. A zabure ya kan Baba Iro yana zare idanu. To wallahi yau zai sako min 'yata. Fiya-fiya ya nufi gidan surukinsa, don zub da kima ya je ya ɗauko 'yar shi da tsohon ciki. Muna gyara shagon bayan mun kai firizan ciki, muna saka komai a cikin mazauninsa, suka zo za su wuce. Abinka da mai ciki ta hango biskit ai kuwa ta tsaya ta ciro kuɗinta ta ce, "Addarmu ba ni biskit nan, shi Kamalu yake siyo min idan zai zo daga birni." Na ɗiba a baƙin leda na saka mata na ce, "Tsohuwa da alamun ni ce zan amshi haihuwar. Kan jakar buhun ƙaniyarki mai tsaba." Baba Yawale ya danna mata ashar, ya zo ya fisge ledar ya wurga mini, sannan ya shiga balbale ni da masifa. Wallahi ni sai na ci, don ji nake kamar zan mutu kuma ka san Kamalu ba mutunci ne da shi ba, domin ya ce min yana irin karatun masu kaki ne. Wallahi idan ka bari muka mutu to kaf danginmu sai ya alburushe mu. Idan ya zo ta amshi ledar ta ce, "Na gode sosai."
Su suka sani, mu kam damuwarmu ta ishe mu, ba za mu ari damuwar kowa ba.
A tsorace muka shirya kayanmu, amma da dare ya yi muka kwashe aka maida cikin gida. Wannan karon babu matsalar komai, amma sai dai babu ko kare da yake zuwa sayen komai, sakamakon ce musu da aka yi ai zina nake zuwa yi a birni, da kuɗin muke wannan facakar. Ranar da na ji haka yankar jiki na yi na suma, ba wai don na ji haushin kalmar ba ne a'a, sai don tension ya yi min yawa at my age, ba ni raba ɗayan biyu, jini na ya haura sama da 360. A karon farko da na yi wani katobara na ce, me ya sa ma ban mutu ba? Buge min baki innarmu ta yi tare da zuba min rankwashi ta ce, mu da ake abin saboda mu mu ce me, ki gode wa Allah da ya jarabce ki ta wannan hanyar, sai ki gode mishi. Nasiha ta yi min sosai sannan na ce mata, innarmu ki yi ta yi mana addu'o'i, ina buƙatar addu'o'inki ba iya ni ba hatta 'yan uwana. Na faɗa cikin kuka da gajiyawar halin rayuwa. Bature tsaye yake a cikin ofishinsa ya zuba wa windo idanu, har yanzu dai yana nazarin makomar kwanakin da aka bashi a gida akan Dabana. Allah ya gani baya son Dabana, amma ƙarfi da yaji ta maƙale wa rayuwar shi. Ƙara wayar shi ta yi ya kalla sannan ya kau da kai, sake jin ƙara ya yi sai ya share, jin ƙara na uku ya sa shi dubawa, 250,000 sau biyu aka cire, Miss Manga, ya ambata cikin cool voice ɗin shi. Lumshe idanuwan shi ya ga balance ɗin cikin account ɗin ko girgiza ba su yi ba, don ya san kowane Lahadi ana turo mishi 1.6 miliyan kuɗin sabis ɗin da ya yi a ranar, wai ma don bai da mata ne, da yana da shi tabbas da ya fi haka samun kuɗi. Ina take a Bauchi? Wannan ita ce tambayar da bai da amsarta. Tattaro kayan shi ya sannan ya saka kai zai fita. A bakin ƙofa suka haɗu da Dr. Ahil, miƙa mishi hannu ya suka gaisa. Dr. BYC, kwana biyu ina ka shige ne? Ko na zo ba na samun ka. Murmushi ya sannan ya ce, ina dab da barin ƙasar ne shi yasa ba ni zama sosai, kuma ina son na gama da ɗaliban masters ɗin nan. Wucewar wata ɗaliba 'yar sabon shekara ya sanya shi juyawa yana bin ta da kallo, musamman yadda ta cancare cikin riga da wando, ga earpiece da key mota a hannunta. Dr. AA, har yau baka cire ranka akan 'yan mata ba, bayan kana da mata a gida? Cikin iya shege ya kwashe da dariya ya ce, ka san Allah, ina son na kuma haɗewa da wancan yarinyar, amma ba na son mu samu matsala irin ta Miss Manga. Taɓe baki Dr. Bature ya yi sannan ya ce, ai ya yi kyau. Daga haka ya miƙa mishi hannu suka ƙara gaisawa ya wuce abin shi. Yana tsayawa da motar shi sai da zuciyar shi ta buga. Na ba komi ya sanya shi haka ba sai hango motar Dabana. Fitowa ya a matuƙar jin haushi ya shiga gidan, ganin key ɗin ƙofar shi a ƙasa an fasa. Turus ya yi sakamakon ganin kowa da kowa har da 'yan church ɗin shi. Miƙewa suka yi aka fara rattabo addu'o'i yana tsakiyarsu, sai addu'a suke mishi yana cewa amin. Suna gamawa Mamma ta miƙa mishi ɗan ƙaramin akwati mai ɗauke da zobe. Kallon su yayi sannan ya girgiza kai ya ce, na faɗa muku ni fa ba na son ta. Ki yi haƙuri ki je ki auri Joel, na rantse ba na jin komai a kanki, ba na jin ƙaunar ki. A gaban kowa ya gaya mata baya ƙaunar ta. Bakinta na rawa take nuna kanta, tare da kallon kowa na gurin hawaye na zubo mata da mugun gudu ta ce, gaya min meye na rasa da baka so na, meye na rasa? Kyau, ilimi, wayewa ko nasaba, dukiya ko me? Girgiza mata kai yayi cikin damuwa ya ce, kin ga irin ta ko? Baki rasa komai ba amma ni zuciyata babu son ki ne, amma ita Bahaushiyar fa. Kin ga kar ki kawo mana shirme mana, ni babu wata 'yar Hausawa da nake kulawa, zargin ki ne kawai. Ƙwace wayar shi tai ta gama dube-dube bata ga komai ba, sai shaidar ciran kuɗi, kuka ta fasa mai tsuma rai da ruhi. Riƙo hannun shi ta yi cikin tashin hankali ta ce, da son ka na girma, da shi na tashi a raina, na rantse maka da Yesu ba ni da mafarki sama da na same ka. Idan baka da lafiya ne am agree zan zauna da kai, amma don Allah kar ka ƙyale soyayyata. Na rantse zan zauna na jira ka har ranar da za ka fara sona. Ya zai fahimtar da Dabana ta gane so ba a yi mishi tilas, amma halin da take ciki ya karya masa zuciya. Faɗawa jikin shi ta yana jin kukanta na cika mishi kunne. Ya ƙi yaƙi da zuciyar shi. Miƙa wa Mamma hannu ya ta sanya mishi zoben ya riƙo hannun shi ya ce, zan zauna da ke amma ku zama shaida, duk ranar da na samu wacce nake so zan aure ta ne, ya zama dolen ki ki yi haƙuri da abin da zan iya don na samu wacce nake so. Ta ce ta yarda. Shi kuma ya ba ta amsa da cewa, ki yi tunani.
Ɗago kai tai tana kallon shi bayan ta amshi zobenta za ta sa mishi ta ce, "Kar ka ga laifina, ina son ka, don haka don na haukace a kan son ka ko na mutu ba ni da kaico." Murmushi ya bayan ya rungume ta yana mai jin zafi da ciwo a ranshi ya ce, "Kar ki zurfafa da yawa, in dai ba za ka wulaƙanta ni ba zan zauna da kai har ƙarshen rayuwata." Abin da zuciyar shi ya ce mishi, Dibana kin cika naci. Nan aka rufa musu kai da addu'a bayan baikonsu. Husna. Sam ba na son fita ko'ina ko da shagon ne, duk da yanzu akan zo a sayi irin su kilin, mai, sabulu, suga da dai sauransu, amma ban taɓa ganin mugayen mutane irin dangin babanmu ba, komai da gafara suke zuwa su ɗauka, kuma hakan ba mu tsira ba. Ban san me ya faru ba kawai sai ga Mubarak ya shigo da Baba riƙe da shi. Fitowa muka yi dukkaninmu innarmu ta ce, "Lafiya Mubarak?" Ganin Abdullahi muka yi ya zari wani itace ya fita da gudu. Babu ɗan kwali na bi bayan shi, wallahi yaron nan baya ji. Yana zuwa ya samu kafaɗar Baba Haruna ya zabga mishi ɓarin itacen nan. Cak na tsaya ina kallon ikon Allah. Haukacewa ya baki ɗaya ya ta muƙa musu itace. Kun san shekarar shi nawa? 18. Amma da yake yana da tsayi ya miƙe za ka rantse ya fi mu shekaru. Zuwa ne na zabga mishi mari cikin ciwon rai don ban san me zan iya yi mishi ba bayan hakan. Yana huci ya ce, "Kai tsohon banza, maza sake min ƙanwa, sake ta kafin na ci." Jijjiga shi na cikin gigita na ce, "What? Wannan tsohon banzan wai don ya raina wa mutane hankali, wai auren Mima ya zo yi. Wallahi idan bai sake ta ba Allah sai na kashe banza." Rufe mishi baki na yi ina kallon su, cikin nuna da gaske haka ne, dattijon ya ce, Bashi na Haruna ya ci, na kusan 30,000 shi ne ya bani auren ɗiyar wanshi, a kan 30,000 an wargaza future ɗin ƙanwarmu. Juyawa ne na koma cikin gida, birkita kayana ne na ciro 30,000 cif na kawo mishi na ce, "Ba ni sakinta." Na miƙa mishi hannu. Cikin duniyanci ya ce, "Ko kina da inda za ki kai ni tsohuwar kilaki?" Abdul, ji min da tsohon nan ba shi ba hatta wanda ya tsaya mishi ka karya min ƙafafuwan shi. Allah kenan. Ganin yadda Abdul ya kinkimi itace zai kai mishi aiko ya ce, "To mara kunya, ko girman tsufana baki gani ba, to na sake ta saki ɗaya. Ina uku za ka yi tsohon banza." A take dai sai da muka raba auren abin da babu kyau. Allah mun tuba. Baba Haruna kan ai shiga da shi cikin gida aka yi tare da nema mishi maganin tsamin jiki. Ko da muka shiga cikin gidan rufe Abdul innarmu ta yi da duka tana yi tana kuka. Ba shi ɗaya ba ni ma bata ƙyale ni ba. Mun zata kes ɗin ya ƙare washegari sai ga 'yan sanda. Ban san yacce zan faɗa muku halin da muke ciki ba, amma maganar gaskiya muna cikin baƙin ciki mara iyaka, muna ganin tasku da jarabta. Ba mu rasa komai ba sai kwanciyar hankali da natsuwa. An tafi da Abdul. Wani abun baƙin ciki shine ba a ajiye shi a Toro ko Magama Gumau ba, sai aka kawo shi Bauchi. Sannan aka ƙi gaya mana inda yake, tsabar zalunci. Ko da muka zo Bauchi mun fara bin ƙananan ofishin 'yan sanda. A ranar a cikin garin Bauchi muka wuni, har dare babu labarin inda yake. Sai da muka gama yawo da ƙyar muka samu labarin inda yake, an kai shi can DSS. A daren muka ɗauki shatar mota har Dass, a can suka ce baya nan an kai shi wani ƙaramin ƙauyen Dass wato Zan, abin da ba mu sani ba. Tsohon da ya auri Maryam ne ya biya kuɗi aka kawo Abdul gurin. Mun same shi an yi mishi mugun duka, ko ɗaga kai baya iya yi. Kuka rahama ce, don haka ba su ba mu shi ba sai da muka yi yarjejeniya. Muka ba da kuɗi sosai, ai kuwa suka sake mana shi. A daren muka wuce da shi asibitin Bauchi aka ba shi magani, muka kuma biyan kuɗin mota aka dawo da mu gida. Muna isowa ƙarfe 5 na asuba. Gida muka shiga da shi, Mubarak da direban da ya kawo mu suka wuce masallaci. A nan ma sai da su Baba Yawale suka musu wani ɗiban albarkar. Haka direban ya tafi yana mamakin wasu dangin al'ajabi. Wato abin da na fahimta a rayuwar Bahaushe shi ne, idan yana bariki shi na kowa ne, kuma idan da za su haɗu da ɗan garinsu to tabbas sun zama 'yan uwa. Wannan ba wai don labarina nake faɗa ba, sai dai na san cewa akwai 'yan arewa da suke kudancin Najeriya sun san da haka, amma a cikin garin shi to fa idan bai kai zuciya nesa ba, baƙin ciki ya ishe shi. Domin zamanmu a garin Kaduna ba mu san tashin hankali ba, haka ma a Toro ba mu san me ake kira hayaniya ba, amma dawowarmu mahaifiyarmu yau ta kare mana, domin ido da ido ake mana hassada. Ga gaskiya jahilci ga ƙauyanci ya rufe wa mutane ido. Duk wata hanya da aka san za mu ƙaru toshe shi ake yi. Idan na ce da ciwo a rayuwata ban yi ƙarya ba, don na zata a labari ko fim ake labarin Destiny, sai yanzu na fahimci asalin Destiny, ina da magana a bakina, amma ba ni da wanda zan juyewa, sai na zaɓi na yi ta kallon kowa da ita. A yau ina raye ne don wata ƙaddara, amma na san gobe baƙin ciki ya ishe ni riga da wando, domin ɗan saurayin da 'yan mata ke yi ba ni da shi. Asali ma Manga ne ya hana ni sukuni, tare da cewa idan ina son a ci gaba da siyan kayanmu, to na amince mishi mu raya wani dare ɗaya, har gonar Baba zai dawo mana da shi. Kallon shi ne tare da murmushi na ce, "To Malam Manga, sai dai har ka mutu Husi ba za ta taɓa baka abin da kake hari ba." Dariya ya yi sannan ya taso zai yo kaina, na ɗaga mishi hannu cikin ɓacin rai na ce, "Wallahi ka kuskura ka taɓa ni zan maka." Takawa ne har gaban shi ina kallon cikin idanuwan shi na ce, "Wallahi zan maka kaciya." Ganin yacce fararen idanuwana suka rine a cikin nashi ne ya sanya shi firgita ya juya da sauri ya fita. Ina ganin mun tsallake wannan matakin sai ga wani tashin hankali, wai ana zargin Abdul da satar akuyar Baba Yawale. Dariya muka yi, Abdul ya yi baƙin ciki sosai, don har zolayar shi muke, tsaki yake kawai yana cira. To ya za mu yi tunda muna cikin line of destiny, dole mu ci gaba da tsallakawa har Allah ya ba mu ikon cinyewa. Ahil. Kallon matarsa ya wacce take ta sharar barci ya zuba mata ido, ba wai ya rasa komai ba ne domin kuwa ya zo mishi yacce yake so, sai dai duk matan da yake mu'amala bai ji mace kamar Husi ba. Ajiyar zuciya ya yi da ya tuna lokacin da yake murje ta ba ta ko tari, sannan duk yacce ya yi da ita ba ta ce mishi ta gaji, sai dai idan sun gama ya nemi ƙari ta ce tana da class. Duk yawon bin matan shi bai taɓa haɗuwa da irinta ba, kuma ba ya jin zai samu irinta. Idan ya duba matar shi ta fi Husi kyau amma tsarin halittar ba ɗaya ba ne, a ina zai samu Husi da ko lallaɓa ta zai yi ya ci gaba da more ta, idan ya so sai ya san yacce zai saka a dawo da ita makaranta. Tashi ya yi ya shiga banɗaki, kwara ruwa ya yi sannan ya fito. Kwanciya ya yi yana nazarin ta yacce zai same ta. Tima, ita ce yake da yaƙinin zai samu lambarta a gurinta. Washegari ko karyawa bai yi ba ya shirya don matar shi ba aiki take ba, a bakin ƙofar fita ya haɗu da yarinyar da take musu aiki. Kallon ta ya yi sannan ya ba ta hanya ta wuce. Ba komai ba ne matsalar shi ya ga tudun mazaunanta, ai kuwa tana shiga ya bi ta da ido. Bai ga wani abun burgewa ba, shi fa burin shi ya haɗu da mai irin halittar Husi, amma kana ruwa. Allah Dakta, idan aka yi baiko za mu iya gwada kanmu, a gani ko muna da lafiya, don haka na zo maka hutu tunda an yi rabin aure sauran za mu ƙarasa a gidanmu, in ji Debana. Kamar ya fashe da kuka haka ya kalle ta sannan ya ce, "Yanzu ke ko kunyar faɗar haka ba ki ji ba? Ai ni ba na fatan na sumbaci matar da zan aura sabida kar shaiɗan maƙiyin babanmu Adam ya yi sanadin da zan yi laifi wa Ubangiji mai ceto. Amma dai na ga wannan zamanin na jin daɗin rayuwa ne, don Allah ka daina mai da kanka mara wayewa." Jin saƙo a wayar shi ya sa shi dubawa, don a yanzu ba ya jin komai a ranshi na damuwa matuƙar zai duba wayar shi ya ga an cire kuɗi, sai ya ji ya ƙara jin tausayin yarinyar, domin ya san banda dole ba za ta taɓa karɓar kuɗin ba, kuma shi ma ko a yanzu ya yi aikin lada saboda Ubangiji zai ba shi wani shatin babban fili a cikin aljanna. Murmushi ya yi sannan ya zuba wa wayar ido. Fauce wayar ta yi tana kallon shi ta ce, "Yaushe tafiyarka?" Tsaki ya yi sannan ya ce, "Wani sati, amma ina son zuwa Bauchi, akwai taron da zan je na yi na addini." "Ok, zan raka ka." Ware idanu ya yi a kanta ya ce, "Ba ki da hankali, me za ki yi a can? Kawai ki koma gida, idan na gama zan zo kafin na wuce." Gyaɗa kai ta yi tare da tura mishi baki. Ya kalli wayar ya fi sau 10, ba don komai ba sai don tausayin Husna. Ko wane hali suke ciki, ya dangin babansu suka karɓe su? Banda ya hango ilimi ibada a cikin ƙwayar idanuwanta ba makawa da sai ya shiga garin ya maida su Kiristoci, tare da buɗe musu makarantar firamare da sakandare tare da primary health care, to ba zai iya ba, domin fahimtar Husna Habib Manga, ita ma ba baya ba ce ba a cikin ɗaliban Musulmai na cikin makarantar, don ko kwanaki a cikin award da aka ba da na World Hijab Day sai da aka bata kyautar yarinyar da ta fi kowacce ɗaliba saka hijabi, tare da mata fatan alkhairi ta dawo cikin makarantar lafiya. A lokacin da ya ga takardar gayyatar bai damu da yagewa ba, sai da ya ji Dr. Ahil yana zage-zage, wai a kan me za a karrama 'yar iska shi ne ya duba. Ai kuwa ranar da za a yi taron ya je cikin shigar jamfa na wata material na maza, sai wando kaftan brown.
Ya yi matuƙar kyau da ya saka hula minista, shi ya sa da ya je shi ya saje da masu sallar kamar ba Kiristan ba, kuma har wasu daga cikin malamai Musulmai sai da suka nuna mamakinsu a fili, a karon farko da Dr. Imran Sheikh Abdulhakim ya yi mishi tayin shiga Musulunci. Murmushi ya sannan ya ce, "Dr. Imran Sheikh Abdulhakim, abubuwan da kuke a Musulunci mu Kiristoci ba mu yi. Sannan ni da nake ɗaya daga cikin manya a cikin ƙungiyar CAN, me kake tunanin zan fuskanta?" To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.